Yaran nan da matan.
Abu kai ne ƙarami, je ka ce na ya fara yanzu kota. Ko Mansur duk wani gani ka ce shigo maka ci.
Abba, aje kawai, aje Allah. Aje.
Kai ka zama kai. Tafannuwa. Alhaji Hayatu Kano.
Alena fa.
Kana ɗaukar
Yawwa, tana lauma.
Za a gani sosai.
Mala arzika ba?
Kuma ga sanan dai robar a hannun ki, ga abincin ɗan raguwa.
Ko cinye za a yi?
Eh, ku gyara gyara ta zaki.
A ba abincin na ba shi wani abinci.
Duba mana.
A'a, ba waɗanda ba sa da dama.
Ku je.
Fuska kira mu.
Allah mu
Na ɗauki hoto.
Kyale su.
Sorry ba ku ci gaba da harkokin ku da Allah. Ina neman ina samun kowa. Na samu hoton ku.
Babu, na kan bara aka fara kuma bara ba wani bara aka fara.
Kaga can mutanen kuran ba ne.
Shi ya su suka sani.
Yi wallahi.
An na sa kira mun kai tun asuba nake son ganin ka.
Ina kai mun yi sanitation. Yau Asabar. Tun da zuwa na kai kusan minti 30 ana.
Amma kan wanda kake so wajen guda 10 kowanne kuma ka ayi goma kowanne ne ka ɗauki wani kawari a gurin ka sai kana yadda a gani. Ina maka tallan mutum da wayo. Ba ta tafi daidai ba ne? Ka kawo? Ka kawo mun ce ba na sa ba?
Wace bidiyo ne?
Eh, kai dama. Ya gari. Lafiya. Kai tun da ba mota ce ka samu matsala ne ko?
Idan ka ɗauki hoton na malam ka tafi da wannan na ban maka.
Kaɗai ne kawai a nan gurin. Kai, ku ƙyale wa mata na abincin nan. Ku ƙyale wa mata. Wai
Amma muna zaune kara zube. Kakanninmu Allah ya fifita su, sun yi sunan gaske a duniya.
Sun taimaki mutane ta harkar dukiya, sun taimaki mutane ta harkar ilimi. Cikin kakannin nan namu daga limamai ne sai manyan attajirai. To mu yanzu jikokin mun zo mun zama wasu iri. A harkar karatu an tafi an bar mu, a harkar ilimi an tafi an bar mu. Shi yasa muke so mu haɗu mu tunatar da junanmu wannan hali da iyayenmu suka bar mu, ba mu fa kyauta ba, mun bar ɗabi'ar kakanninmu. Ya kamata jikokin koko 'ya'yanmu mu nuna musu kakanninsu fa manyan mutane ne, kakanninsu fa sun yi abin da ya kamata a rayuwarsu, mu ba mu yi ba. Wannan yasa muke so duk wani wanda ya san tarihi na danginmu ya fito fili ya bamu. Duk wani wanda yake da wata shawara da za mu haɗa kai kan wannan tafiya ya fito fili ya bamu. Muna so mu fitar da tsari mai kyau wannan al'ummar wannan ƙasa za ta koyi da wannan zuri'a tamu. Zuri'an nan zuri'a ce mai yawa. Zuri'an nan tsatso ne da ya fito daga masu karatun Alƙur'ani, tsatso ne da ya fito daga masu ilimin addini, tsatso ne da ya fito daga 'yan kasuwa masu dukiya. To bai kamata mu bar abin nan ya watsa a banza ba. Don girman Allah muna so a yi haƙuri, mu haɗa kai, mu yi zumunci, mu nuna ma sauran al'umma darasi a kanmu. Mun so a wannan taron da muka zo a ce mun ƙulla wani abu, a ce mun haɗa aure tsakanin kila mutanen Rogo da mutanen Ɗoro Sallau ko mutanen Malkanci ko mutanen Karaba. To amma muna so idan an ba mu haɗin kai a taro na gaba za mu ware layin zawarawa, za mu ware layin 'yan mata, za mu roƙi masu mata ɗaiɗai su ƙara, za mu roƙi masu mata, kun fahimta? Za mu roƙi masu mata uku uku su ƙara. Kuma za a yi haƙuri, wannan tsarin da muka yi ba haka ya kamata a tsarin ba, amma da yake farko ne za a ga akwai kurakurai wanda mun yi ne kawai don mutane su san cewa 'yan uwanmu muna da yawa. Idan haɗu ne kowa zai kawo shawarar shi a gyara abin da za a yi. To muna so yanzu kafin taro na gaba da za mu yi a ce muna da shugaban wannan dangi namu baki ɗaya na ƙasar nan. A ce kowanne gari muna da jagora, muna da shugaba na wannan gari. Idan mun samu wannan shugabannin, akwai abubuwan da muke so mu haɗa. Don wallahi a yawan nan namu ya kamata a ce muna da lauyanmu na kanmu, muna da 'yan sanda, muna da sojoji, muna da likita. Idan wani tsautsayi ko wani abu ya faɗa ma wani, a ce kowane ɓangaren wata ibtila'i ya faɗa ma ɗan uwanmu, muna da wanda zai taimake shi. Sannan kuma ya kamata a ce a cikinmu muna da wani dama da bai kamata a samu ɗan uwanmu ina cikin matsananciyar wahala ba. Ya kamata idan Allah ya jarabta wani da talauci ko rashin lafiya ko wani abu, ya kamata a ce mun haɗa kai mun taimake shi. Kuma muna so a ce duk taron da za a yi na gaba, wanda yake da ikon, wanda bai da ikon yin aure kuma yana son auren, to mu aura mai. Wanda yake da ya bai da damar da zai aure da ita, to mu auren mai da ita. Dan girman Allah muna so mu haɗa kai, wannan abubuwan namu ya zama abun koyi ga kowa da kowa. To taron mu yayi nisa, muna gabatar da juna sai lokacin sallah yayi. To da yawan mu ba a san juna ba. To zan ƙara karanta tarihi kaɗan sannan mu ci gaba da gabatarwa. Wannan zuri'a da muka taru a wannan guri, wannan zuri'a da muka taru a wannan guri, zuri'a ce ta Malam Idrisa Kura. Malam Idrisa Kura Allah ya azurta shi da 'ya'ya guda shida. 'Ya'yan nan akwai Malam Musa. Malam Musa ya yi rayuwa a Rogo, daga Rogo ya dawo Malikanci, daga Malikanci ya koma Rogo, Allah ya karɓi rayuwar shi. Yana da ɗa Malam Usman Takwame. Malam Usman Takwame bayan da ya baro Kura ya tafi Rogo karatun Alƙur'ani, Allah ya zama shi a can, ya aure, ya yi rayuwar shi a can har Allah ya karɓe shi. Akwai Hajiya Binta wadda daga Rogo, daga Kura an mata aure a Gafan, ta haifi zuri'a da yawa, su Malam Ɗan Tsoho, su Malam Inuwa da dai sauran zuri'arta da yawa, wanda bincike ne na gaba zai bayyana mana su. Sannan akwai Malam Alhassan Kakai, shi ma ya rayuwar shi a Rogo, na ya gama rayuwar shi har Allah ya karɓe shi yana Rogo. Akwai Malam Husaini wanda shi daga Kura ya taso, daga Kura ya tafi Mai Zare, daga Mai Zare ya ƙarasa rayuwar shi a Dutsen Wai, shi ma nan har Allah ya karɓe shi. To wannan dukkanin mun da ku gani kowa ya fito daga wannan tsatson ne. To waɗannan mutanen ba da nake muku bayani, Wallahi dukkaninsu manyan mutane ne masu arziki. Misali da muku akan Malam Musa, buƙata ƙara mana. To bayan Malam Usman Takwame akwai Malam Umar, ƙani ne ga shi Malam Usman Takwame, shi ma daga Kura aka da shi ma irayen shi a Rogo har Allah ya karɓe shi. Dukansu malaman addini ne, dukansu manyan manoma ne, dukansu manyan 'yan kasuwa ne. Wani ya tambaye ni bai ji a'a mace sunan Tura ba. Tura ɗa ne ga Malam Musa da muke bayani. Ok, Tura ɗa ne ga Malam Musa da muke bayani. Wannan mun faɗi iyayen kakanninmu ne, iyayen kakanninmu ne waɗannan, saboda muna so mu ɗauko kowa da kowa da yake nan ne. To sannan idan an zo gangare ne sai mu faɗi sunan 'ya'yan Malam Musa, 'ya'yan Malam Usman Takwame, 'ya'yan Hajiya Binta, da 'ya'yan Malam Alasan Kakai, da 'ya'yan Malam Umaru Rogo, da 'ya'yan Malam Husaini Mai Zare. To jama'a, waɗannan manyan mutane ne, waɗannan mutanen masu addini ne, waɗannan mutanen duka inda suke su suke zama shugabanni. To mu yaya muke yanzu? Dan girman Allah muna so ku yarda mu haɗa kai mu gyara. Muna so ku yarda mu haɗa kai mu gyara. Zumuncin nan da ake faɗe ba zumunci ne da zai amfane ka a duniya kaɗai ba, wallahi zumunci ne abu da zai amfane mu har ga lahira. Babu wani abu da yake taimakon mutum yake kankare zunubi irin zumunci. Babu wani abu da yake ɗaga darajar mutum irin zumunci. Kai da kanka idan ka je hudun zumunci zaka ji ranka yayi maka daɗi kamar an maka wani albishir da aljanna. To dan girman Allah muna roƙo duk wani mai shawara ko wani mai tarihi a daure a bamu mu ci gaba. Kaɗan daga cikin tarihin kakanninmu kenan, koko sunan kakannin koko da suka haifi kakanninmu muka bayyana muku. Nan gaba muna so mu fitar da littafi da sunan su wannan iyayen kakannin namu, da sunan kakanninmu, da sunan 'ya'yansu. Har wani ya bada shawara ma hotunan za mu samu mu buga cikakken littafi, za mu gangaro har ga 'ya'yanmu da muke nan a cikin littafin, a ce sunan kowa da namban wayan shi. Idan kowa ya mallaki kwafi, duk sanda ka tafi Rogo ka ɗauko littafin ka, za ka duba ga 'yan uwanka da suke nan. In ka je wani guri za ka ɗauko ka duba ka gani. In ma baka san ina wane yake ba, za ka kira namban wayan shi ka nemi inda yake, ku yi zumunci. In wani bala'i ya faɗa maka, sai ka kira wanda yake kusa ka zo ya taimake ka. Wannan shi yasa muke so mu farfaɗo da wannan abubuwa, kowa isan 'yan uwan shi. Za mu ci gaba da gabatarwa kamar yadda muka fara gabatarwa, saboda lokaci ya tafi, mutane an gaji, kuma dai dan ma zumunci ne yasa mutane suka daure har ake sauraron mu. Mun yi gabatarwa ga zuri'ar Malam Usman Takwame, har sun yi jawabi ko su yi jawabi ba ko? To alhamdulillah. To za mu so ɗaya daga cikin zuri'ar Malam Usman Takwame dan furta mana wani abu dan yan uwa su gan shi, saurari jawabin da wa za mu furta.
Mu ne jikoki na wannan bayan Allah, hafizai kuma wato
Asalle.
To.
Wace ce?
Ya sunanta? Bala an ga wata yarinya dai tana dan yawo, don Allah a taro mana su a cikin baki, don Allah, don Allah a taimaka, don Allah. Assalamu alaikum. To jama'a, wannan zuri'a na wannan bayan Allah su ne hafizai kuma adalai, 'yan kasuwa, manoma, ba su kan komai ba. Akwai ƙarin shawara da zan bayan da Allah a yi mana abuwa. Ba wai muna faɗin zumunci a baka ba kawai shi. A Allah ya ce innamal a'malu binniyati, dukkan aiki sai da niyya. Kamar yadda wannan ba Allah ya ce idan za mu sake taro za a zo da zawarawa da 'yan mata. Wannan shine ma'asasin zumunci. Aihuwa 'ya'ya, zira'a ita ce zumunci. Zan baka abu, baka abu, yau na mu haɗa kai a Kano ko kuma a Kaduna ko Lagos ko Jos, ran da muka rabu sai mu shekara 10 baka gani ban ganka ba. Amma idan da auratayya, dole dole mu haɗa kai. Shawara ce don Allah, a zo da zawarawa da 'yan mata. Wannan shine akwai mabukata samari da sauran masu ɗaya zuwa biyu zuwa
Ga mana ma masu ƙari.
To Allah ya buɗa mana ya kuma ba mu ƙarfin gwiwa yin wannan niyya, kuma ya zama mu izina ne wannan dukkan na baya su ma su ce su ɗauko koyi gare mu. Dan Allah, dan girman Annabi, matasan mu, ku duba wannan ban Allah. Ina ji akwai wanda ya haife shi, tunanin su da sauransa ya ba shi cewa kai mai ka ta kamata.
Ya isa wannan kadai. Allah ya mana muwafaka gaba ɗaya. Mu ma Allah ba mu iko yi abin da muka niyyar shiri ko na baka ba mu tunani ba. Allah ka tunano mana shi nan dai hanyar manzon Allah ne. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah koma da kowa gida lafiya. Kuma dan Allah dan Annabi ku jira kowanne ya bada lambar wayansa, mutum biyu. Duk garin da kuka zo, duk wanda ya zo nan akwai shugaba, ya naɗa shugaba. Dan Allah za mu buga waya na guri kaza, muna nema na guri kaza, za mu tafi Kura. Kuran nan ita ce muna da labari kaɗan daga ciki. Allah na yi kuka ƙarshen dan san sirrin Kura. Wallahi na yi zauna saboda almajirci dan in gano ta, amma wallahi abin ya gagara. Wallahi sai da na cinye rani wata 4 a Kura, ba wanda ya san inda nake. Amma dan gano me sirrin abin, babanmu yana cewa wallahi da za ku ga dangin ku a Kura, cewa ku ne Kura, duk Kura dangin ku ne. Amma yanzu wallahi faɗan da za ku yi a Kura, Ba wanda ya san ka.
ba wanda ya san ka ba. Gaskiya ne.
In ka kwana cewa kai dan Kura ne, ce ba wanda ya san ka.
Ƙwarai kuwa.
Ba irin wannan. To don Allah mu ɗauraki hanya ta manzan Allah, ita ce wannan. Yaya asali na yake, yaya zumunci na yake, yaya za mu tafi, ina za mu koma? Wallahi akwai wanda muka fada kan hanya da dama, wasu sai da ka wuce su kuma yan uwanka. Ba abin da ya fi wannan daɗi. Mutumin da ke Dutsen Wai a ce yau yarsa na Rogo, ko ba komai, ko ya mutu yaya sun je.
Allah ya kai mu.
To ka gani, mutumin da ke cewar yau gashi yau ga mu muna a wannan gari, sai aka ce an daura auren 'ya'ya biyu. Dan Allah dan Annabi, ko an ɗauka ko kuma an shigar, lala akwai rabuwa a yanzu ba. Ba dan sanadiyar wannan taro ba, wallahi a nan fada za mu riƙa yi da su. Allah ya samu dace.
Kanmu da muka hasasa wannan taro ba mu ɗauka taron da ya haka ba. Dan a ɗazun ka ga yawan mutane, ko mata sun ninka mutanen da suke gurin a yanzu. To mun gode ma Allah da mutane suka asa kiran mu aka bullo. Muna cikin gabatarwa, to ga guri kuma ya hargitse. Kuma gashi muna da abubuwa da dama da muke so mu yi. Muna so a yau in an gama gabatarwa wannan a tsaye da ranar da za mu yi taro na gaba, a fitar da tsarin da ya kamata mu ci gaba da yi. Mun ba da shawara a baya kan cewa muna so tafiyar nan ta zama tana da shugaba. Muna so tafiyar nan kowane gari ga zamanto akwai shugaba. Wannan ne zai sa mu fitar da tsarin da ya kamata ya taimake mu, ya taimake mu. Yanzu akwai gabatarwa da ba mu karasa ba. Ni na gani ya kamata mu karasa gabatarwar nan, dan wasu mun gabatar da su, wasu ba mu gabatar da su. Malam Musa da aka baro Rogo da shi, daga Rogo matsalar sarauta ta sa ya bar Rogo ya dawo nan Malikanci. A nan Malikanci ya zuriya, ya haifi yayaye har guda shida. Yayayen nan guda shida shine akwai Hauwa Urogo, wadda ita ce kakar Malam da yake gabana. To ita kaɗai ce cikin 'ya'yan Malam Musa da ta zauna a Rogo. Akwai Muhammadu Tura, shi a nan yi rayuwar shi. Akwai Malam Alhaji Ahmadu, shi a nan yi rayuwar shi, ya rasu a nan Malikanci. Malam Tura, Muhammadu Tura ya yi rayuwa a Hayin Tura. Daga nan Malikanci ya haura ya bi gona, ya zauna ya kafa garin shi, ya zama Hayin Tura. Daga Hayin Tura da ya ga mutane sun yawa ya koma Kara, bai sake saran gona. To a Kara ba Allah ya mai rasuwa. Bayan shi akwai Alhaji Ahmadu, wannan Alhaji Ahmadu Bafatake ne, wanda shi yayin shi biyu daga Gwaggwara Mata da take Gubuci. Akwai zira za ga ko wuce a nan da yan Sabon Garin Kurmi, duka suna nan, duka zira a Gwaggwara Mata ne. Akwai Malam Shehu, ba a gabatar da su ba.
Wanda ya zo fa Alhaji yana buƙata a gabatar da shi.
To idan haka ne, mun gabatar da zuri'a Tura a ɗazu, amma lokacin nan ba mu samu wasu da yawa ba. To zuri'a Tura, 'ya'yan Tura suna da yawa. 'Ya'yan Tura sun kai guda bakwai. Da Allah za mu faɗi 'ya'yan Tura, to duk jikokinsu sai su fito, mu samu mutum biyu daga cikin su mana jawabi. Kamar an samu ɗaya daga cikin 'ya'yan jikokin Hadiza Ingila kenan ya yi jawabi. Akwai jikokin Alhaji Umaru Bakoshi Hayin Tura. Akwai jikokin Alhaji Musa Hayin Tura. Akwai jikokin Malam Sula da ke Karaba.
Akwai jikokin Malam Sha'ibu da ke Karaba. Akwai 'ya'yan Baba Hanza ko jikokin Baba Hanza da ke Karaba da suke wannan guri. Duka zuri'ar Tura ne. To muna da sha'awar daga cikinsu da Allah su fito su mana ɗan jawabi.
A ba su guri don Allah su Abuna.
Alhaji Shehu, zo kai magana a madadin jikokin Tura.
Suna, suna, suna.
An fi sanin shi da Alhaji Shehu Naira.
Ina fatan yadda aka zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya ba mu ikon ci gaba da ƙulla zumunci. Yadda an yi taro na farko haka, Allah ya sa mu ga ƙarshen da lafiya.
Alhaji Audu, bismillah.
Assalamu alaikum jama'a. Ina mai fatan alhamdulillah, alhamdulillah. Ni ne Alhaji Abdullahi, ɗan gidan Tambaya, wanda Alhaji Umar ya haifa. Ita ce babban ɗansa, wanda kuma Alhaji Umarin babansa Muhammadu Tura. Ni ne Alhaji Abdullahi Malikanci. Ina mai matuƙar farin ciki da wannan taro da aka yi na zumunci. Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kanmu gaba ɗaya na jama'a da mu da 'ya'yanmu gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya ji musu tun daga mu tattaɓa kunne ne, tun daga kakannin har zuwa iyayen har zuwa jikokin. Ubangiji Allah ya ji kansu gaba ɗaya waɗanda suka zo da irin irinmu. Ubangiji duka Allah ya musu gafara, Allah ya sa mu haɗa a Dar Salamu, Allah ya haɗa mu cikin gidan aljanna Firdausi. Allah Ubangiji ya albarkaci zuri'anmu gaba ɗaya, manyanmu Allah ya sa mu gama lafiya gaba ɗaya. Mun gode, mun gode, Allah ya sa ku koma gidajen ku lafiya. Allah ya bar zumunci.
To alhamdulillah, to.
Akwai mata?
Dauda, bismillah. To ga Dauda.
Akwai mata?
Eh, akwai mata.
Akwai mata?
Eh, akwai mata.
Ai kamata a ba su
A yi haƙuri a ba mata.
A ba mata. Kuma yan waya
Wanda ya san yana cikin wannan Wanda ya san yana wannan jinsi.
Suna.
Tura.
Wanda ya san yana wannan jinsi.
Tare da Allah ya haɗa mu a ciki, Allah ya tashe mu lafiya.
Amin.
Allah ya haɗa, Allah ya tashe mu lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Amin. To muna godiya, ɗaya daga cikin jikokin Tura. To ga jika Takwami daga Rogo za ta furta wani abu.
Allah ya saka. Sauran yan uwanki.
Salamu alaikum. Ga jikar Takwami daga Rogo. Takwami wanda ya haifi Garba, ya zo ya haifi Sha'aibu, ya haifi Habiba, ya zo ya haifi Dala, ya haifi Malam Lawan, ya haifi Salisu, ya zo ya haifi Sani, shi ne ɗan autan Takwami kenan. Saboda haka daga Rogo, Sa'ade, ƙanwar Malam Audu, tana fatan wannan taro da aka haɗa, ya Rabbul Alamin, Allah ya haɗa mu a ranar gobe kiyama. Ya Rabbul Alamin, zumuncin da muka yi, Allah ka rubuce lada. Kuma Allah amfana zuri'a, Allah ya amfana gaba da ba ciki da ba tsaka da da ba, Allah ya amfani zuri'a. Mun gode, mun gode, wannan al'amari da aka ce mu zo mu yi, mun gode, mun gode. Allah shi ba da lada, Allah ya shirya zuri'a. Alhamdulillah, ta mu je gida lafiya.
Salamu alaikum. Ni ne 'yar gidan Alhaji Musa.
Suna baba.
Ki ba hankali, ki ba hankali. Iya abin da za ki
Wannan taron da Allah ya nufe mu da zuwa. Allah ya kai kowa gida lafiya.
Ai, za ka yi Za mu baki
Gidan Alhaji. Yan gidan Alhaji, yan gidan babban yan Tura.
Na'am.
Hadiza. To ni matan shi ne.
Na'am.
Gashi da yayan shi Alhaji Ahmadu.
Na'am.
To da 'ya'yansu kuma gabaki ɗaya duk Allah ya kama wannan taro.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah jama'a. To jama'a, yanzu za mu kira jikokin Alhaji Ahmadu da yake nan Malukanci, wanda ya rasu a Saudiya wajen aikin hajji. Wanda ya bar 'ya'ya, akwai Guggwar Ramatu daga Gubuci, zuriya da ta zo, mutanen Gubuci muna zo ku matso, da mutanen Sabon Garin Kurmin Kogi, da mutanen Sabon Gari ku matso. Akwai 'ya'yan marigayi Shehu na Malam, jikokin Malam Alhaji Ahmadu, kuma muna so su matso.
Ai Alhaji Magaji ko an riga duk an wawwatse ne.
An watse.
Kawai wasu da yi addu'a. A yan Gubucin ko tsirari.
Yan Gubuci?
Ko tsirari.
Daga Gubuci mu za mu Goggon Ramatu ya ce ga Alhaji Ahmadu. Alhaji Ahmadu ɗa ne ga Malam Musa. Malam Musa ɗa ne ga Alhaji Idris Kura. Malam Nalado jika ga Alhaji Musa. Bismillah, ka tattauna.
Jama'a, salamu alaikum.
Salam.
To wannan taro mun yi farin ciki da Allah ya kawo mu wannan lokaci. Saboda haka muna fatan Ubangiji Allah ya ƙarfafa mana zumunci.
Amin.
Muna fatan Ubangiji Allah ya sa a tahi taro kowa ya koma gidan shi lafiya.
Amin dan girman zati.
Haza wa salam.
Allah ya saka.
To muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Ba da sanarwa jagororin kowane tafiya su zauna su mitin a ina za su sake taro, ba sai an taro ɗaya a zo ana yaza a Yau Jagororin tafiya.
Gaskiya ne. To da Allah jama'a.
To.
Akwai jikokin Malam Sa'idu Hayin Tura. Jikokin Malam Sa'idu Hayin Tura. Akwai 'ya'yan Guggo Marka ko jikoki. Akwai 'ya'yan Malam Lawan Hayin Tura ko jikoki. Akwai 'ya'yan Guggo Arai daga mata. To muna so cikin maza mu samu ɗaya, mata ma mu samu ɗaya.
Kowa gabatar da
Yan Dutsen Wai ba mu kira kowa ba. Sun zo suna nan.
Yan Mai Zare nan ba kira su ba.
Yan Mai Zare. Eh, za mu kira su yanzu.
A kira su.
To ijo abin.
Ina fatan wannan mutane da aka taru nan, Ubangiji Allah ya kai kowa gidan da lafiya. Allah sa mu gaba lafiya.
To jama'a, alhamdulillah, za mu kira 'ya'yan koko jikokin Alhaji Husaini Mai Zare, wanda ya taso da Kure zauna Mai Zare, daga Mai Zare ya Dutsen Wai. Domin na so wanda suka zo daga Dutsen Wai ko daga Mai Zare.
Kun sanar da wannan yaron wane ne?
Yawa, to da Allah muna sa Alhaji Mamman ko Alhaji Audu Wani zuwa madadin su.
Wannan ɗan gidan waye? Ɗan gidan waye wannan?
Alhaji Mamman, mutanen Mai Zare ko mutanen Dutsen Wai? To bismillah. Bismillah, bismillah.
Ni ne ɗan gidan Alhaji, ɗan gidan Malam Hussein da jikoki da irin su Alhaji Mamman da Alhaji Audu da Alhaji Hussaini da Alhaji Hassan. Kai muna ba da yawa. Sai ranar Malam Hussaini farko a Mai Zare ya zauna, ya kama makaranta lokacin Mai Zaren ma ba ta da yawa. Tarihin malami ne, shine limamin Mai Zare gabaki ɗaya. Malam Hussaini, kuma ɗan shi da Alhaji Barau da Hajiya Gambo da Hajiya Hansai da Hajiya Abu da Jarabo, duk 'ya'yan Malam Hussaini da mu ne Mai Zare farko da muka ba.
Alhaji Garba Dutsen Wace, Alhaji Garba Dutsen Wace. Mun gode wannan taro da ku fito da 'yan uwanmu gaba ɗaya. Mun gode, mun gode, mun gode. Taro kuma an soma ne. Wata ran ma sai kun zo har mai tsarin taron. In Allah ya so, muna so za mu kira ku mu ga 'yan uwa gaba ɗaya. In kuma mun mutu, to ga 'ya'yanmu ne. Ko ba gaskiya wajen ko yanzu ko yanzu ne. Ga 'ya'yanmu ne su Alhaji Mamman, su Alhaji Audu, su Alhaji Usaini, su Alhaji Hassan. Yawa, su Alhaji Hassan, duk yaranmu ne. Don mun mutu shi kenan. Ku tare da 'ya'yanmu duk ga su. Ga nan mun rubuta a takarda, duk za mu ba ku kwafin. Yawa, halin rayuwa ne. Mun gode, mun gode.
To alhamdulillah jama'a. To za a ɗan yi haƙuri. Akwai jikokin Malam Sula Karaba da jikokin Malam Sha'ibu Karaba da jikokin Baba Hanza na Karaba. Da Allah muna so su ɗan matso, mu samu biyu ko uku su ɗan ce wani abu.
Ko mutum biyar ma.
To bari mu ba jikan Gugu an reza ɗan ce wani abu. Ina.
Alaikum salamu.
Gidan Hadiza. Jikan Sa'idu. Ina godiya ne da wanda ya assasa wannan zama na haɗin zumunci. Allah ya saka mai da alheri.
Magana da su. Taro na gaba ina ya kamata mu kai
shi? A gidan rahama. Allah saka da alheri.
Amin. To muna godiya ƙwarai da gaske. Za mu ji da ranar gurin taro.
Ina ɗaya daga cikin jikan Malam Hamza na Karaba. Ina kuma gode ma Allah da Allah ya kawo mu wannan taro, saboda wannan taro yana da matuƙar amfani. Duba da abubuwa da yawa. Yanzu wani abu ya haɗa ka da wani mutumin wanda yake baka san shi ba, ashe kuma mutumin ɗan uwanka ne, wanda yake kai baka sani ba, ko ba haka ba ne? Ba za ka san hakan ba sai da irin wannan lokacin ina zuwa ana taro, a nan za ka san cewa ɗan uwanka ne, wancan ba ɗan uwanka ba. Ko ba haka ba ne? Jini. Yawa, wannan jini, kamar jini misali, ko ba haka ba ne? Yasa har ga Allah taro irin wannan yana da matuƙar muhimmanci. Idan aka duk inda aka sa taro, da Allah mutum ya ƙoƙari ya je, saboda a nan ya san ɗan uwan shi, ya san wannan nashi ne, wannan ma nashi ne, ko ba haka ba ne? Saboda yanzu ko zuwa nan gurin akwai wanda suke da dama suke cewa suna ganin ban san gurin da nake ba. A hira ma dan uwansa ya ce, "Eh wallahi ka ji kayan ina nake," su tambaye ni, na gaya musu sunan garin mu. Da kanan mu gaisa, kaga a nan ma an fahimci juna, kun san na san su. Allah muna ƙara godiya, muna ƙara godiya, Allah ya sa mu saka.
To jama'a, taro ya kai inda ya kai, kuma mu gama gabatar da wanda ya kamata ba, amma muna so a yi haƙuri. Gaskiyar magana, tare ba mu kaddara zai yi haka ba. Iyayenmu da suke wannan guri sun ba da shawara, taro na gaba za mu yi shi a Kura. Taro na gaba za mu yi shi a Kura. Kafin taro na gaba, akwai mutane da muka karɓi lambobin wayansu, za mu yi ɗan taron kwamiti. Kowanne gari za mu kira akalla mutum biyu biyu ko uku uku, mu haɗu a fitar da tsari don a yi taro mai kyau na nan gaba. Jama'a, wannan shine abin da aka yanke. Taro na baɗi muna so a yi shi da kaka mu da Allah ya kawo muna raye.
Allah ya nuna mana.
Za a sanar da kowa da kowa, kuma da Allah duk wanda yake WhatsApp a cikin danginmu muna so ya aiko mana lambar wayar shi. Duk wanda yake WhatsApp ya aiko mana lambar wayar shi. Ko da bai bara rubutu ba, ina da wannan takardar. A cikin takardar da na raba akwai namba ta ta MTN, ina WhatsApp da ita, a turo mana lambar da ake WhatsApp. Mutum ya mun bayani ce shine wane. Idan akwai wani mai magana ko wata shawara kafin mu rufe taron da addu'a, muna buƙatan a ba mu. In ba
Sunana Muhammad Shafi'u Usman, wanda shi Usman shi ne ɗa gurin Alhaji Ahmadu, wanda shi kuma Alhaji Ahmadu shi ne ɗan gidan Malam Musa, wanda shi kuma Malam Musa shi ne ɗan gidan Idris, kamar yadda aka gabatar. Kuma saura shi ne kuma Idris ɗin shi ne ɗan gidan Alƙali, kamar yadda shi darakta ya faɗa. Saboda haka abin da wani malami ke magana a nan gurin akan cewa gaskiya dukkan al'ummar da aka ganta cikin talauci, to lallai jahilci ne ika ja mata. Ma'aiki alaihi salatu wassalam yana cewa la faqara ba'da ilmi abadan, babu talauci bayan ilimi har abada. Saboda haka ina kira ga al'umma, dangi, yan uwa, duk Muke ganin kamar mu tamu ta yi nisa, muna da 'ya'ya, muna da jikoki. Dan Allah dan Allah mu yi amfani da zuciya da abin da Allah ya ba mu. Idan kana da 'ya'yanka da yawa, ka ware koda guda biyu ne, ka ba su ilimi na zamani, ka ba su ilimi na addini. Wannan shine zai zama cewa waɗannan su za su ainihin bunƙasa wannan gida. Ba dan alƙali ya sunansa ba, ba dan wani Abdullahi ko ba dan wannan alƙalin yana da ilimin da aka bashi alƙalanci ba, da wannan dangin namu da tuna an manta da su. Saboda haka sunansa bai bace ba. Ba dan Malam Musa malami bane, yayi abin da yake a duniya ana jinjina masa, da tun mun manta da shi. Saboda haka ana bunƙasa ne da ilimi, yan uwa musulmi, ana ci gaba ne da ilimi. Ina ƙara ba mu shawara, duk Najeriya babu zuriya da take da jama'a irin tamu, wallahi babu zuriya da take da asali irin tamu a Najeriya. Saboda haka muna da basira, ba wai ba mu da basira bane. Duk inna wani ainihin zuriyar mai ka tahi wajen nema ko ilimi ko duniya, wallahi Allah ina bashi. Saboda haka mu tsaya tsayin daka mu nemi wannan duk abin da Allah ya ce mu nema halaze, mu tahi mu nema. Ana samun ɗaukaka ne to da ilimi, ana samun ɗaukaka ne da ilimi. Gaskiya ina ƙara ba mu shawara, don Allah da Annabi, a ce nan gaba a ce a cikin zuriyar mu an samu masu riƙe da makami a wannan gwamnatin da gwamnatin da za su zo gaba. Sannan kuma ana da waɗanda suke ainihin wanda suke zaman kansu, irin su lauyoyi, irin su fasfas, muna da su. A ce muna da 'yan jaridu, muna da komai a Najeriya. Wallahi a yawan mu bai kamata a ce an rasa wani daga cikin wannan abun ba. Saboda haka yan uwa musulmi, mu dage da ilimi. Idan kana ga abin ya ma nisa, kana da ɗa. Idan ba ka da ɗa, kana da ƙani, ka taimaka ma ƙanin wajen neman ilimi. Wallahi duk abin da kake da shi, a yi haƙuri don Allah. Akwai wani abokina da muka taɓa zama da shi. Shi abokin nawa yana university ne a ABU a Kano kenan, a BUK kai. Sannan kuma yana da ɗan uwansa ƙani, yana noma, yana kiwo, ga hannu ga komai. Sai ke ce min, kaga wannan, wallahi sai na dawo da shi ba. Shi kuma lokacin ba shi da ko buhun citta, ba iya noma guda ɗaya. Amma wallahi tallahi daga baya ga hinan yanzu a magana da ake, shine ainihin PRO na ainihin hukumar da take agajin gaggawa na duniya. Ana kiransa Aliyu Dobe, abokina ne, Alhaji Aliyu Dobe, da Fulatani ne. Saboda haka ana samun ci gaba da mene? Da ilimi. Da wannan zan takaita. Allah subhanahu wataala ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya kai kowa gida lafiya. Wannan zuriya Allah ya mata albarka. Iyayenmu da kakanninmu da suka rasu, Allah ya gafarta musu. Wanda suka hirye wannan taron da waɗanda suka zo, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya mai da kowa kowa gida lafiya. Assalamu alaikum. Ayi addu'a.
Assalamu alaikum jama'a. Amin. Farko muna gode Allah da ya haɗa mu a wannan guri bisa bunƙasa zumunci. Kuma shawarar zan bayar shine yadda zumunci ba zai daɗa yin sanyi ba, a dinga daurewa ana ɗan haɗa auratayya. Wannan ita ma tana daɗa danƙon zumunci. Bayan haka ya zama na mu na yanzu mu daure mu zama nagartattun mutane irin na baya. Domin ba mu zama irin su ba, abu zai mutu. Domin su da suke nagartattu ne, shi ne abin ya kawo har yanzu ba shi muke bi nagartattu. Saboda haka don Allah jama'a, ina roƙon Allah, Allah ya sa duk wanda yake a wurin nan, Allah ya sa babu ɗan wuta. Allah ya sa duka mai aljanna ne. Allah ya kai kowa gida lafiya. Alhamdulillah.
A ni dai sunana Hayatuddin Yakubu, ɗan Yakubu, ɗan Abubakar, ɗan Alhassan, kuma ɗan Umar, ɗan Idris, ɗan Abdullahi alƙalin Kura tun kan zuwan Shehu Usman ɗan Fodio. Abin da aka ɗan manta a nan gurin shine daɗin da na ji da aka ce dukkan ma zuriyar daga Idris suka fito. To shi ma Idris akwai mahaifinsa, shine alƙalin Kura tun kan zuwan Shehu Usman ɗan Fodio. Yawan da muke da shi ba ƙarami bane, magana ta dan Allah. Na so a ce gurin taron nan akwai 'yan Kura, kuma da na san babu ɗan Kura a nan, to da na sa su da suke cikin Kano sun zo nan, saboda muna da wanda suka zauna a Kuran, suka zauna a gidajen, sun sani. Maganar Kura da kuke ji, Kura garinmu ne, ba wani mutum da ya fi mu asali a Kura. Ina gaya muku, kuma ba iya Kura ba ne, duk sigarin malam, su akuwa, su wannan duk an gaya mun, duk wannan mutanen da kuke kallo duk ahalin nan ne. Na farko kenan. Na biyu shine ina samun wani tarihi ne a gurin akwai Malam mahaifin su Malam Audu da ya rasu, ɗan gidan Takwama ne. Akwai kakana Abubakar, ɗan gidan Hassan ne, jikan Malam Umar ne.
Su wayannan mutanen su suka taimaka wa Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi yaƙi, ya yaƙi maguzanci a garin Kano a wancan lokacin. To maimakon a ce an ɗauki ɗaya daga cikin irin mutanenmu an ba sarautar Kano, sai aka ɗauki Fulani, irin almajiran da ya taho da su. Isa ga ɗaya daga cikin mu ba wani wanda yake wani abu nan. Kuma su wannan mutanen namu a alƙalai malamai ne, su ne malamai na sunna wanda ba sa san a maguzanci ko a rinka haɗa addini da maguzanci. Sanadiyar haka suka goya shi Usman Dan Fodiyo dama na wannan lokacin, saboda sun ga ya zo da sunna cewa dan a yaƙi harkar maguzanci da irin wannan su bokanci, su garaya, su waye su waye. Wannan malaman su suka yi wannan abu nan. Abin da ya sa na samu wannan tarihin shi ne kakana wanda ya haifi mahaifina shine Abubakar, Allah ya ji kansa da gafara, shi ma ya zauna ne a gurin kakansa Malam Umar. Shi ko Malam Umar shine babansu Malam Idris ya taho da su daga Kura a wancan lokacin. Da abubuwa suka lalace, sai ya ce shi ba zai iya zaman garin Kura ba, zai yi gudun hijira. Ni na fito daga ɓangaren Malam Umar ne. Wa'innan mutanen da suka faffasu, zan wanda ya fi kowa yawan 'ya'ya a cikin 'ya'yansa wa'innan mutanen da ya taho da su shine Malam Usman. Allah ya wadata shi da zuriya. Shi ko Malam Umar mutum biyu ya haifa, daga wanda ya haifi kakana sai kuma wanda ya haifi kakata ta wajen, wanda ya haifi kakana na wajen uwa, su biyu ya haifa. Shi ko wancan ina da 'ya'ya da yawa, kuma duk wasu kusan zuriyar nan ta jikin 'ya'yan suka rinka fita. Sannan na samu wannan, na ƙara samun tarihi a wurin ƙanwarsu, ana ce mata Hanne, Allah ya mata rasuwa. Akwai kakana Malam Audalla, shi ma ina duk lokacin da zo ina zuwa gurinsa ya ban tarihi me yake faruwa, saboda shi duk ya san wannan abubuwan da ake ciki. Yau da ina raye za ku sha mamaki. Wayannan mutanen bana wasa da samun wani abu a gurinsu, dan a cikin wayannan dattijan da kuke kallo akwai Malam Lawan, har ina da bidiyon ɗinsa a yanzu ina gida a ji, saboda dama ina son irin wannan tarihin, saboda littafi ya kamata mu ƙirƙiri wani littafi da zai sa mu ce wannan zuriyar mu ne. Wannan bidiyon da kuka na ɗauka a nan nake yi, na ce kowane group dan Allah su rubuta mana lambobinsu, kowanne ɓangare da suka zo su rubuta lambobinsu. Zan yi typing, zan duba, zan hau kan kwamfuta, zan zuba data kowa. Inda kawai idan aka gama wannan taron, kawai za mu ce ma ne ga link nan, idan kana so ka san tarihin, kamar wannan bayanin da ake a nan, ka san tarihin wannan zuriya. Za ku ga da nake ɗaukar hoto, ina ɗaukar har ƙananan yara, saboda su ne manyan na gobe, don su gane su waye mu. Maganar 'ya'yan malamai, cikakkun 'ya'yan malamai ne mu, sannan mun fi ƙarfin wannan tafiyar da muke a ciki. Ina so in gaya muku wani abu: duk zuriyar da kuka ga tana fama da talauci, to jahilci ne mata yawa. Lallai ne sai mun ba 'ya'ya ilimi, mu kori komai mu ba 'ya'ya ilimi. Idan ka ba yaro ilimi, ka ƙyale shi ma, zai rayu, zai kula da kansa, zai taimaka wa wasu. Problem ɗinmu, muna fama da rashin ilimi. Lallai mu nemi ilimi, shine babban abin da nake son in yi faɗa a kansa. Dan Allah, dan Allah, mu nemi ilimi. Mun wuce wannan wasan wala ko shugaban ƙasa muka tsaya a cikin mu nan, dole sai an saurare mu. Kuma zan gaya muku, wallahi ba za a taɓa mulkin Kano babu ɗanmu ba, ba za a taɓa yi ba. Domin ni darakta ne a NTA Kano, ni ne mai kamfanin Alhayat International da ke Goron Dutse, ni ne kakakin yaɗa labarai na Kano Producer Association of Nigeria. So ina da wasu abubuwa da yawa. Ko rahoto za a bayar a Najeriya a yau, a yau aka saki, a yau za a tura mu, a yau zan sani. So ya kamata mu nemi ilimi, shine abin da zan ɗan iya yin magana a kansa. Sauran abubuwan da ban sani ba, ga bidiyo nan muna yi, so zan yi amfani da wannan bidiyon ɗin, za mu tura duk. Na gaya muku, garin da aka faɗa an rubuta lambobinsu, dole za mu sami yin wasa ko da ƙwaya ɗaya ne. Idan na tashi zan buɗe group, zan faɗi sunan wannan group ɗin, ko kuma a nan mu ƙirƙiri sunan group, za mu saka wannan abun. Da haka idan ka tashi kawai ɗauka za ka yi, kawai sai ka nuna wa ɗan uwanka da yake wancan garin, ba sai ka yi waya ba ma, saboda duniya ta koma a tafin hannun mutane. So da wannan nake son, ina dai godiya, dan ban ma san me zan ce ba wallahi. Na ji daɗin ganin wa'annan al'ummar, dan da na zo ina tambayar mutane na wanda na sani 'yan Rogo, ina cewa wai wa'annan duk namu ne? Aka ce eh. Sai na ce to dan Allah ku bani ɗauki bidiyon kowa, saboda zai taimaka mu.
Bahaushe ba mutumin banza ba ne. Bahaushe ɗan uwan Balarabe ne. Yana da tarihi, yana da riƙe zuriyarsa. So wannan abin da aka yi mana, wanda suka hassasa wannan abin, Allah ya saka musu alheri. Dan ban taɓa sanin wallahi wannan abin haka yake ba. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya saka da Assalamu alaikum.
Allah saka da
To alhamdulillah. To alhamdulillah, director muna
Man Shafi'u ba malam ya cika da addu'a.
Gaisuwa da Nabi. Allah kai kowa gida lafiya.
Salatin Annabi 10.
Salati 10, gaisuwa ga Annabi.
Wai tana yi ko Safika? Tana yi.
Falaki da Nasi.
Falaki da Nasi.
Allah ya kare. Allah ya kare mu gaba ɗaya. Ya Allah, wanda suka zarci gurin nan, Allah kai kowa gida lafiya. Alkhairin da ka tanada za ka ba mai ziyara, Allah ya ba mu. Ubangiji, dukkan ni'imomin da ka tanada za ka yi bayan ka, Allah ka ba mu. Abin da muke gudu komai kantarsa, Allah ka yi mana maganinsa. Abin da muka zo nema, Allah da ni'imomin sa ka ninka mana ninkin ma ninkin. Kuma Allah ka ba mu rai da lafiya. Ya sanya ƙara mana zumunci a zukatanmu. Zumunci son manzan Allah ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ce wannan ya so zumunci, ya ce ni ya so. Sai Allah ya ce ya Rasulullah, ba kai so ba, ni ya so. Manzan Allah ya ce wannan ya ki zumunci, ba zumunci ya ki ba, ni ya ki. Sai Allah ya ce ya Rasulullah, ba kai ki ba, ni ya ki. Saboda haka Ubangiji Allah ƙara kunsa mana wannan hanya ta ɗariƙil wadda. Allah ya sa mu dace. Fatiha gaba ɗaya.
Allah ya saka da alkhairi, muna godiya. Da Allah duk
Ba abin da ya fi wannan daɗi. Mutumin da ke Dutsen Wai a ce yau 'yarsa na Rogo, ko ba komai, ko ya mutu yaya sun je.
Allah ya kai mu.
To ka gani, mutumin da ke cewar yau gashi yau ga muna a wannan gari, sai aka ce an ɗaura auren 'ya'ya biyu, dan Allah dan Annabi, ko an ɗauka ko kuma an shigar, lala akwai rabuwa a yanzu ba. Ba dan sanadiyar wannan taro ba, wallahi a nan fada za mu riƙa yi da su. Allah ya samu dace.
Ina da abubuwan jikan ya yana nan yi ai ban gani ba da abubuwa. Ina can wata sabga.